Allah Maɗaukaki ya sauwake mana waɗannan ayyuka.
Amin.
Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ta'budullaha la tushrik bihi shay'a. Ka bauta ma Allah, kada ka haɗa Allah da wani abu cikin bauta, kada ka yi shirka da shi da wani abu. Wa tuqimu salata, kuma ka tsaida sallah, wa tu'ti zakata, ka ba da zakka, wa tasumu Ramadan, ka yi azumin watan Ramadan, wa tahujjul baita, ka ziyarci ɗakin Ka'aba, ka sauke farilla na aikin haji. Waɗannan su ne ayyuka waɗanda a dalilinsu mutum yake samun shiga gidan aljanna, kuma su ne ayyukan da a dalilinsu mutum yake samun tsira daga azabar Allah subhanahu wa ta'ala. Sun maƙala, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce masa, ala adulluka ala abwabil khairi, shin ko kana so in nuna maka ƙofofi na alkhairi, ya kai Mu'azu ɗan Jabal? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, as-sawmu junnatun, shi dai azumi da kake gani garkuwa ne ga bawa game da azabar Allah a ranar tashin kiyama. Was-sadaqatu tutfi'ul khati'a, kuma ita sadaka tana kawar da laifi, tana goge zunubin bawa, kama yutfi'ul ma'un nara, kamar yadda ruwa yake batar da wuta. Wa salatu rajuli fi jawfil laili, ga kuma sallar mutum a cikin dare. Waɗannan ayyuka su ne ƙofofi na alkhairi, yake gaya wa Mu'azu ɗan Jabal. Sun matala, sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karanta aya ta 16 ta Suratu Sajida, tatajafa junubuhum anil madaji'i, bayan Allah na ƙwarai su ne waɗanda sassan jikunansu ke nisantar wurin kwanciya saboda bautan Allah. Yad'una rabbahum, suna bautan Allah mahaliccinsu, khawfan wa tama'a, saboda tsoron azabarsa da kuma kwaɗayin samun rahamarsa. Wa mimma razaqnahum yunfiqun, sannan suna batar da dukiyansu saboda neman yardan Allah Tabaraka wa ta'ala. Fala ta'lamu nafsun ma ukhfiya lahum, babu wani rai wanda ya san abin da Allah Maɗaukaki ya ɓoye musu na sakamako, min qurrati a'yun, sakamakon da Allah zai ba su mai sanyaya idanu, jaza'an bima kanu ya'malun, sakayya abin da suka kasance suna aikatawa a duniya, ya'ani hatta balaga ya'malun. Sun maƙala, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa Mu'azu dan Jabal, ala ukhbiruka bi ra'sil amri kullihi wa amudihi, ko kana so in baka labarin kan al'amari na addini baki ɗayansa da kuma gimshikin addini, wa zirwati sanamihi, da toliyar tozon addini? Kultu, sai na ce, bala ya Rasulallah, ina so a gaya min. Kala, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ra'sul amri al-islam, kan al'amari shine musulunci. Saboda duk aikin da mutum ya yi idan baya da'ira ta musulunci, aikin banza ne. Wa amuduhu, gimshikin addini shine as-salatu, sallah. Da zaran bawa baya sallah, to babu shakka addininsa a rushe yake. Sallah ita ce gimshikin addini, in ji Annabi Muhammad. Wa zirwatu sinamihi ko wa zirwatu sanamihi, toliyar tozon addini ta wajen lada shine aljihadu. Rawahu Tirmizi, hadisin al-Imam Tirmizi yana Kitabul Iman, babu ma ja'a fi hurmati salat. Hadisin yana Sahihu Sunan Ibn Majah, hadisi na 3209, Sahihu Targhib wa Tarhib, yana Sahihu Sunan Tirmizi, hadisi na 2110, da Sahihul Jami'i Sagir, hadisi na 5136. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ambaci sallah a ƙarshen maganarsa kamar yadda ya ambace ta a farkon magana, saboda ita sallah ta ɗara sauran rukunan musulunci in banda kalmar shahada. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, amuduhu as-salatu, gimshikin addini ita ce sallah. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, wa zarwatu sanamihi, Toliyar tozo na addinin Musulunci, yana nufin aljihadu zirwatu sanamil Islam. Jihadi shine saman wato tozo na addinin Musulunci, wanda ishara ce da take nuna maka yawan ladan da Allah Maɗaukaki yake bawa mai jihadi. Kamar ana nufin babu wani aiki a Musulunci wanda ake samun lada irin na jihadi. Me ake nufi da jihadi? Babu shakka jihadi a kalmar Larabci, kamar yadda a Sheikh Al-Hussein bin Muhammad Ar-Ragib Al-Asfahani, mai rasuwa a shekara ta 450, a shekararsa 984 da mutuwa yanzu, a littafinsa Al-Mufradatul Qur'an. Ar-Ragib Al-Isfahani yana da littafi Mufradatul Qur'an, shafi na 99. Wannan malamin ya ce aljahdu da kuma aljuhdu shine asalin kalma ta aljihadu, ma'ananta at-taqatu wal mashaqqa, jajircewa akan al'amari na addini, dagewa da wahala saboda tsayar da al'amura na addini. Wannan shi ake cewa aljihad. Asali kalma ta aljihad ma'ananta almashaqqa, wahala. Aljahdu ya zo da fatha, almashaqqa. Aljuhdu ya zo da dhamma, alwus'u, wanda shine wato ƙoƙari, dagewa ta wajen tafi da al'amura na addini. Wannan shine ake nufi da jihadi a harshe na Larabci, ji wannan malami a Sheikh Al-Hussein bin Muhammad Ar-Ragib Al-Isfahani. Hakanan Ibn Hajar Al-Asqalani a littafin Fathul Bari a mujallar na 6 shafi na 3 yana cewa al-jihadu bi kasril jimi asluhu lugatan al-mashaqqa. Asali idan aka ce aljihadu da Larabci, ma'anansa wahala. Don haka da Larabci akan ce yuqalu jahattu jihadan, ya'ani balagtul mashaqqa. Idan aka ce wane ya yi jihadi, ana nufin wane ya isa ga wahala, domin ma'anarta kenan da Larabci almashaqqa. Sannan tana zuwa da ma'anan dagewa kan al'amari, wanda shine alwus'u ko ataqa. Akwai hadisai da dama waɗanda suka zo da bayani akan wannan fassara, waɗanda malamai suka gabatar ma kalma ta jihadi, wanda Ibn Hajar al-Asqalani ya kawo waɗannan hadisai, wasu daga cikinsu a littafin Fathul Bari, mujallar na uku, 6 shafi na 3. Yana cewa inda za ka tattaro hadisai na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam saboda neman fassarar ma'anar jihadi, za ka taras da cewa jihadin nan tana hawa kan ayyuka da yawa. Yutlaqu aidan ala mujahadatin nafsi, ka dage ka yi faɗa da ranka, ana cewa jihadi. Wa shaitan, ka dage ka yi faɗa da shaiɗan, ana kiransa jihadi. Wal fusaq, ka dage ka yi faɗa da fasikai, ana kiransa jihadi. Waɗannan duka an ciro su ne daga hadisan Annabi Muhammad. Don haka ita kalma ta jihadi asalinta dagewa da samun wahala saboda tafi da al'amura na addini. Fa amma mujahadatun nafsi fa ala ta'allumi umuruddin. Malamai suna cewa jihadi na rai, ka yaƙi ranka, shine ka yi ƙoƙarin neman sanin al'amura na addini, sun ma'alal amali biha, sannan ka dage ka yi aiki da waɗannan al'amura, shi ma jihadi ne. Sun ma'ala ta'alimiha, ka koyar da addinin, shi ma jihadi ne. Wa amma mujahadatu shaitan fa'ala daf'i ma ya'ti bihi min shubuhati. Yaya ake yaƙan shaiɗan? Shine tunkuɗe rikita-rikita da shaiɗan ke kawo ma zuciya saboda raba mutum da imani. Mutum ya yi faɗa da shaiɗan shine ya yi ƙoƙarin kawar da shubuhar da shaiɗan ke jefa ma zukata, wa ma yuzayyinuhu min shahawati, da abin da shaiɗan ke ƙawata ma rayuka na sha'awar zina, sha'awar sata, sha'awar rashin gaskiya, duk abin da ya danganci sha'awa wanda ya saba ma dokar Allah, ka yi ƙoƙari ka yi faɗa da shaiɗan a kai, wannan ma jihadi ne daga bakin Annabi Muhammad. Wa amma mujahadatul kuffar, sannan akwai yaƙi kuma da kafirai. Allahu alaihi wasallam yana cewa raja'ana min al-jihad al-asghar ila al-jihad al-akbar, mun dawo daga ƙaramin jihadi To za mu fara babban jihadi. Bayan an gama yaƙin Tabuka an dawo, bayan dawowa daga yaƙin Tabuka, in ji Jabir bin Abdullahi al-Ansari, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mun dawo daga mafi kankantan jihadi, za mu fuskanci mafi girman jihadi. A wata riwaya Jabir ya ce kadiman Nabi sallallahu alaihi wasallam min gazati lahu, manzon Allah ya dawo daga wani yaƙi, bai ayyana wani yaƙi ba ne. Annabi ya tafi yaƙi ya dawo. Faƙala lahum Rasulullah, sai manzon Allah ya ce masahabbai, qadimtum khaira maqdamin, qadimtum khaira maqdimin, kun dawo kyakkyawan dawowa, saboda aikin da kuka yi babban aiki ne, jihadi. Wa qadimtum min al-jihad al-asghar, amma duk da haka kun dawo ne daga jihadi mafi kankanta, ila al-jihad al-akbar, yanzu za ku fuskanci babban jihadi. Qalu, sahabbai suka ce wa mal jihadul akbar, wanne ne jihadi mafi girma? Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mujahadatul abdi hawahu, mu bawa ya yaƙi son ransa. Wannan shine jihadi mafi girma, wanda ya ɗara jihadi da ake tafiya wato yaƙi da makami. Wannan hadisin bai inganta ba, babu shakka. In ka duba Da'iful Jami'i Sagir hadisi na 480 da Silsilatu Da'ifa hadisi na 2460, hadisin bai inganta ba, amma hujjoji sun tabbatar da cewa jihadi na rai, ka yaƙi ranka, matakinsa zangonsa shine gaba da ka yaƙi kafirai, ka yaƙi ranka, ka yaƙi son zuciya. Ibn al-Qayyim al-Jawziya a littafin Zadul Ma'ad, dan yayi magana mai tsawo game da mas'ala ta jihadi, in ka duba mujallal na 3 shafi na 81, ya ba da labari saboda ka gane matakai da kuma zango na jihadi. Wato kenan jihadin nan yana da zango zango. Ya ce awwalu ma auha ilaihi rabbuhu, abu na farko shine wahayi da Allah ya yi wa Annabi Muhammad tabaraka wa ta'ala. Wani wahayi aka yi wa manzon Allah da farko? An ya ƙara bismi rabbihi allazi khalaqa. Wahayin farko shine aka saukar masa iqra bismi rabbika, ka yi karatu da sunan Allah. Wannan saukar da suran suratul Alaq, wa zalika awwalu nubuwatihi, saukan wannan sura shi ya tabbatar da annabcin Annabi Muhammad, shi ya tabbatar manzon Allah ya tabbata annabin Allah, tunda Allah ya yi magana da shi, ya yi umarni gare shi. To wannan lokaci manzon Allah ya tabbata annabin Allah. Fa amarahu an ya qara'a fi nafsihi, abin da Allah ya ce masa iqra, kayi karatu, bai ce ku yi karatu ba, ko ya ce ku yi. Abu na farko da Allah ya ce ma annabi kayi karatu. Ka lura da wannan zangon farko, kai mai wa'azin kayi karatu. Matakin farko shine ka yaƙi ranka. Yaƙan rai bai yiwuwa da jahilci, dole sai an nemi ilimi. Walam ya amurhu izzaka bitabligi. Ibn al-Qayyim al-Jawziya ya ce a lokacin nan Allah bai ce wa Annabi Muhammad je ka isar ba, bai ce ku yi karatu ba, ya ce ka yi karatu. Idan malami bai yi karatu ba, ta ya za a yi karantar da mutane? Don haka umarnin farko shine malamin ya samu ilimi sannan ya karantar da mutane. Idan ba shi da karatu, ta ya halakar da jama'a. Ana nan kwance tashi, thumma anzala alaihi, sai Allah ya saukar masa ya ayyuhal muddathir qum fa anzir, ya kai wanda ka lulluɓa tashi yanzu ka fara gargaɗi. Fa nabba'ahu bi qawlihi iqra. Yaushe aka ba wa annabi annabci? Lokacin da aka saukar masa da iqra. Yaushe annabi ya zama manzo? Lokacin da aka saukar masa ya ayyuhal muddassir qum fa anzir. Daga lokacin ya zama dan saƙon Allah, mai isar da saƙon Allah. Ka tashi ka yi gargaɗi. Kaga umarni ake masa ya isar da saƙon da Allah ya karantar da shi. Amma saukan iqra ba a yi masa umarni ya karantar da kowa ba, don marhala ce ta nubuwa, annabta ya tsaya ga annabi shi kadai. Amma da aka kai ga matsayi na manzanci sai aka saukar masa da suratul Muddathir. Thumma amarahu an yunzira ashiratahu al-aqrabin. Bayan haka Allah ya saukar da umarni, to daga yau ka fara gargaɗi ga danginka mafi kusanci. Thumma anzara qaumahu. Daga baya Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koma gargaɗin gaba ɗaya jama'arsa.
Thumma anzara man hawlahum min al-arabi, sannan manzon Allah ya koma gargaɗin Larabawa da suke kewaye da Qurayshawa. Thumma anzara al-araba qatiba, sannan manzon Allah ya yi wa'azi ga Larabawa gaba ɗayansu. Thumma anzara al-alamin, sannan manzon Allah ya yi wa'azi ga duniya baki ɗayanta. Ibn al-Qayyim al-Jawziya ya ce ka dubi matakan jihadi da Allah ya karantar da Annabi Muhammad. Fa aqama bid'a ashara sana ba'da nubuwwatihi yunziru bi da'awa bi ghairi qitalin wala jizya. Sai da manzon Allah ya samu shekaru 10 wa'azi da baki yake kawai, babu yaƙi, babu tara. Idan ma sahabbai sun zo, ka ba mu dama mu rama, yi Umar bil kaffi wa sabri wa safi, ku yi haƙuri, ku dakata, ku yafi. Abinda manzon Allah ke gaya musu kenan. Summa uzina lahu bil hijra, sannan aka yi wa manzon Allah izini yanzu kai hijira. Wa uzina lahu fil qital, aka ba shi damar ya fara yaƙi. Summa amarahu an yuqatila man qatalahu, matakin farko ya yaƙi wanda ya yaƙe shi, wa ya kuffa amma i'tazalahu wa lam yuqatilhu, wanda bai yaƙe shi ba ya ƙyale shi. Thumma amarahu bi qitalil mushrikin, sannan Allah ya saukar da umarnai masu tsafi, masu bautan gumaka, ya yaƙe su gaba ɗaya, hatta ya kuna dina kulluhu lillah, يعني في شبه الجزيرة. ثم كان الكفار معه بعد الأمر بالجهاد ثلاثة أقسام. Kafirai sun zama kashi uku wajen Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam lokacin da Allah ya masa umarni ya yi jihadi. Kashi guda ahalu sulhin wa hudna, akwai waɗanda manzon Allah ya ƙulla yarjejeniyan zaman lafiya da su, kashi guda kenan. Saboda haka kafirai ne amma ba a yaƙi tsakaninsu da musulmai. Wa ahlu harbin, sannan akwai kafiran da manzon Allah yake yaƙansu. Wa ahlu zimma, akwai kafiran da suke ƙarƙashin mulkin musulunci, don haka suna biyan tara. Kaga kenan kafirai sun zama kashi uku. Fa umira bi an yutimma li ahli al-ahdi was sulhi ahdahum. Allah ya yi umarni ga manzon Allah ya cika ma waɗanda aka yi alkawarin zaman lafiya da su, ya cika musu alkawarinsu. Wa an yuwaffa lahum bihi mastaqamu alal ahdi, matuƙar kafirai sun tabbata akan alkawari na zaman lafiya, to manzon Allah ya cika wannan alkawari. Fa in khafa minhum khiyana, idan manzon Allah ya ji tsoro waɗannan kafirai za su ha'ince shi, Allah ya ce masa nabaza ilaihim ahdahum, ya jefar musu da alkawarin nasu. Walam yuqatilhum hatta yu'limahum bi naqbil ahdi, kada manzon Allah ya yaƙe su sai ya tabbatar musu yanzu babu sauran alkawarin zaman lafiya tsakaninmu da ku, saboda kun warware wannan alkawari. Ibn al-Qayyim al-Jawziyya haka ya koro tarihi na Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam saboda ya bayanin matakai da kuma zango wanda jihadi ya samu a tarihi na sunna. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد.
All across ocean and land,